'Yan uwa, ku isar da saƙon nan zuwa ga wani matashi ɗan TikTok da ake kira Cizo Zamani Germany ba, wanda ake kira shi Cizo Germany, da kuma wata baiwar Allah da ake kiranta Sadiya Haruna. Kamar yadda kuke ganin wannan hoto gashi, bayan zuwan shi Najeriya a garin Zaria suka haɗu, ya zama tsakaninsu an samu wani irin mubashara, wani irin runguma, wanda hakan ba daidai ba ne. Za mu yi amfani da dama kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisin da Tamimu bin Aus Dari ya rawaito, annabi ya ce addinu an-nasiha. Mu gabatar da nasiha zuwa ga shi Cizo Germany da kuma ita Sadiya Haruna. Kasancewar annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, duk wanda ya ga ana aikata wani abu mara kyau to ya canza shi da hannunsa. Fa in lam yastati fa bi lisanihi, in ba zai iya ba da hannunsa to ya canza abin nan da bakinsa. Fa in lam yastati fa bi qalbihi wa zalika adaful iman. In ba zai iya ba ya ji baya son abun a cikin zuciyarsa, amma wannan shine raunin imani. To mu hanyar da Allah ya ba mu dama, muna da baki wanda in mun ga an yi wani abu mara kyau za mu iya yin nasiha, don babu abin da ya rage mana da za mu gabatar illa nasiha. To da farko zan fara da kai Cizo za Germany, domin Allah ya ce ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Allah ya tsayar da mazaje su suke tsayuwa a sama da mata, ya ce walin rijali alaihin daraja, daraja maza tana sama da darajar mata. To da farko zan yi maka nasiha, nasiha da zan maka ta farko ita ce ka ji tsoron Allah. Cizo Germany, kana ɗaya daga cikin matasa 'yan TikTok masu nishaɗantar da al'umma, kuma wanda muke maka kyakkyawan zato da hankali da kuma kayi karatu daidai gwargwado. Sai gashi an samu zamiya, wanda wannan zamiyan za mu iya maka uzuri tunda a cikin abubuwan da muke gani ba mu taɓa ganin ka aikata irin wannan kuskuren ba, sai wannan shine karo na farko. Wacce muke ganin ka da ita a America Baturiya, a Germany Baturiya, an ce matarka ce. To wannan mata taka ce, kaga dama kana fito da ita kuma a duniya kana rawa da ita kana rungumanta, wannan matarka ce babu laifi, amma ka killace ta a cikin gida shi yafi ma in matarka ce ka fito da ita kana ainihin raye-raye da ita da ainihin rungume-rungume. To amma abin da ya faru shekaran jiya ne ko shekaran jiya waccan, wanda ni jiya na gan shi a shafukan ku da kai da ita Sadiya Haruna, abu ne wanda yake mutlaƙan ya saɓa ma addinin musulunci, abu ne mutlaƙan wanda ya saɓa ma kuma al'adar Hausa. Shine wannan rungume-rungume kamar yadda gashi kuka wallafa a cikin shafukan ku. To ka ji tsoron Allah. Ke ma Sadiya Haruna ki ji tsoron Allah. Babban abin da ya ƙara taɓa zuciyata shine kasancewar Sadiya Haruna matar aure. Eh, matar aure wanda abin da ya bayyana a gare mu ta yi aure. Ni dai ban tsinkaye wani bidiyo da aka ce Sadiya Haruna ta fita a gidan mijinta ba. To laifi guda biyu ne. Laifi na farko, ka taɓa matar wani. Laifi na biyu kuma ka taɓa mace, haramun ne taɓa mace. Zan karanta maka hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana ka shiga gidan matar da ba taka ba. Gashi ka je har cikin gidanta, ka fito a mota ka rungume ta, wanda wannan abin bai dace ba. Cizo Germany, ka ji tsoron Allah. Muna maka kyakkyawan zato da hankali da natsuwa, wanda kana danganta kanka da makarantar Shehu Haruna Fage, wanda kuma duk ɗalibin wannan makaranta ana samun su da natsuwa, ana samun su da ainihin ƙima da daraja, wanda mu kanmu ɗalibai ne na wannan makaranta ta Shehu Haruna Rashid Fage, Allah ya ƙara masa rahama. Hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake Imam al-Bukhari da Muslim da Tirmidhi suka rawaito daga manzon Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce iyyakum waddukula ala nisa, na hana ku ku rinka shiga wurin matan da ba naku ba. Kaga ka zo ka keɓance da ita, ka shiga cikin ɗaki tare da ita bayan runguma. Ka ji tsoron Allah Cizo. Ke ma Sadiya Haruna ki ji tsoron Allah. Ko da baki da miji bai kamata a ganki kina rungume rungume da namijin da ba naki ba. Kai ba ma ya bayyana a midiya ba, a'a, ko da tsakanin ke da shi ne babu kowa, ya kamata ku ji tsoron Allah, ku gane afdalul imani an ta'alama anna Allah ma'aka haisu ma kunta. Imanin da ya fi kowanne imani shine ka san Allah na tare da kai a duk inda kake, kuma duk abin da ka aikata na alkhairi zaka riske shi, duk abin da ka aikata na sharri zaka riske shi. An fahimta ko? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana ainihin shiga cikin gidan matan aure, haramun ne. Ya yi wallazina amanu la tadkhulu buyutan nabi illa an yuzana lakum ila da'amin ghairi nazirina ina. Sahabbai ma Allah ya gaya musu, ya ku masu imani, kada ku shiga gidan manzon Allah La tadkhulu buyutan nabi illa an yuzana lakum, sai dai an muku izini. Amma haka ka shiga gidan mata aure haramun ne, bai inganta ba, ko da ƴar uwarka ce, matuƙar akwai aure a tsakaninku. Sannan hadisin da Imam Tirmidhi ya rawaito daga Annabi ya ce la yaklu wanna rajulun bi imra'atin kana salisuhum ash-shaytanu. Ba yadda za a yi namiji ya keɓance da mace illa na ukun su ya zama shaiɗan. Na ukun zai zama menene? Shaiɗan. Saboda haka bai kamata ba, bai kamata ba Cizo, bai dace ba. Sadiya Haruna, ku ji tsoron Allah. Wannan shine intisharul fawahishi, shine watsa alfasha. Hakan da kuka yi bayan ga saɓon Allah, sannan kuma kuna yaɗa alfasha a bayan ƙasa, kuna koya ma na baya sharri. To duk mutumin da ka aikata aikin sharri ya koyi da kai, za a ta rubuta maka zunubi har izuwa ran tashin alkiyama. Man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyamati, wa man sanna sunnatan sayyi'atan falahu wizruha wa wizru man amila biha ila yawmil qiyama. Duk wanda ya kirkiro wani abu mai kyau, wani ya kwaikwaye shi, za a bashi lada har izuwa ran alkiyama, ko da mutum dubu nawa ne. Haka duk wanda ya kirkiro wani abu mara kyau, waɗansu suka yi koyi da shi, haka za a rinka bashi zunubi, ko da mutum dubu nawa suka yi amfani da wannan abin da ya kirkiro har izuwa ranar tashin alkiyama. Har ila yau a wata riwaya ta Imam Tirmidhi wacce ba wancan ba, Annabi ya ce la yaklu wannan rajulun bi imra'atin illa ma'azi mahramin. Kada wanda ya kaɗaita da wata mace wacce ba tashi ba sai tare da ita akwai muharraminta, sai akwai wani ɗan uwanta. In ma za wani dalili ya sa kasuwanci ne, ko za ki je unguwa, ko za ki yi mu'amala, ko za ki je wajen tela, to ki ɗauki ɗan uwanki muharramin ki tafi tare da shi. Shine tsarin musulunci, amma yanzu duk an yi watsi da wannan tsarin. Sannan har yau akwai hadisi da Imam Dabarani ya rawaito a cikin Kabir daga Ma'aqal bin Yasar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la an yuta ana fi ra'asi ahadikum bi makidin min hadidin. Wallahi a sama ainihin kusa ta bakin ƙarfe a soka ta akan ɗayanku, a buga ta da guduma, khairun, shi yafi alkhairi lahu a gare shi, min an yamussa mar'atan la tahillu lahu, da ya je ya taɓa matar da bata halatta ba a gare shi. Ka duba Cizo Germany yadda kake runguman Sadiya Haruna, ba matarka ba. Sadiya Haruna, ki duba yadda yake runguman ki, ba mijinki ba, alhali ma kina da miji. To Annabi ya ce a samu kusa ta bakin ƙarfe a caka ta a tsakiyan kanka, shi ya maka alkhairi da ka sa hannu ka taɓa matar da ba taka ba. Saboda haka muna kira ga ainihin Cizo, ku ji tsoron Allah. Sadiya Haruna, ke ma ki ji tsoron Allah. Wannan abin da kuka yi ɓata tarbiyya ne, wannan abin da kuka yi kuma haramun ne. Da mijinki, ni dai abin da ya bayyana min ban gani ba. Daman muna ganin ɗaurin aurenki a midiya, sannan muna ganin rabuwanki da mazajenki a midiya. To wannan mun ga ɗaurin aure, ba mu ga rabuwa ba, amma kuma mun ga ana rungume rungume tsakaninki da wani wanda baki da wata alaƙa da shi sai alaƙar musulunci. Hadisin da za mu karanta na ƙarshe shine hadisin da ya zo a cikin Badar Zaujaini. Manzala sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce iyyakum wal kalwata bin nisa, na hana ku ku rinka keɓancewa da mata. Fa wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda raina yake hannun shi, ma kala rajulun bi mar'atin, wani namiji bai kaɗaita da wata mace ba illa da kalar shaidanu bainahuma, face shaiɗan ya shiga tsakaninsu. Wala an yuzahima rajulun kinziran, mutum ya je ya runguma alade muladdakan biɗinin, wanda ya tumutumu da kwata, ya tumutumu da yumɓu, au ham'atin ko jar ƙasa, khairul lahu, shi yafi alkhairi gare shi, min an yuzahima mankibuhu mankiba mar'atin la tahillu lahu, da ya je ya bari kafaɗar shi ta goga kafaɗar matar da bata halatta gare shi ba. Ku duba irin wannan abin. Cizo Germany, ka duba yadda ka rungume wannan bai ta rungume ka, bacin wannan abin haramun ne. Saboda haka muna kira a mu ji tsoron Allah. Bayan rayuwar duniya akwai rayuwar lahira. Wa duniya na wa in minna ilaiha wa dalibi hal matahu ilan kida'i. Duniyan nan kwana nawa ne? Annabi yana cewa amaru ummati ma baina 60 aw 70, shekarun al'umma na 60 ne fa ko 70, kaɗan suke wuce haka. Saboda haka mu lura da lahiran mu, kar mu bar duniyar mu ta ruɗe mu ɓata lahiran mu. Ku isar da saƙon nan zuwa ga Sayyida Sadiya Haruna da kuma shi Cizo One Germany. Allah tabaraka wa ta'ala ya shirye mu, ya shirye su gabaki ɗaya. Allah ya sa mu gyara. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.